Lemon tsami wannan da ake gani, shi da 'ya'yan cikinsa da ɓawonsa, wato in kana neman wato killers na cancer cells, kamar leukemia cells, malignant cells and carcinoma cells, su ake kira bad cells. Waɗannan ƙwayoyin cututtuka ne da suke addabar jikin al'umma a wannan zamani, ba ga maza ba, ba ga mata ba, ba ga yara ba, ba ga samari ba, ba ga dattijai ba. To idan aka samu ɗan wannan itaciya mai albarka, aka tsaga shi ko aka kirɓa shi, bayan an kirɓa, a samu misalin kamar guda ɗaya, guda biyun nan haka, aka kirɓa su, to ana iya samun wato a yi ainihin a samu ruwa kamar lita 1, sai a zuba a ciki, sai a tafasa. Idan aka tafasa shi, to za a samu wanda aka tabbatar da yana da ciwon daji, wanda ya kama masa nono ko ya kama mahaifa ko aka samu prostate cancer. In dai kansa ne, to za a dinga shan ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da yamma. Ai sati 2 ana amfani da shi. In ku har aka yi wannan, insha Allahu duk wani raɗaɗi da zugi na ciwo, dama shi can yana ɗauke da calcium and vitamin C. Calcium and vitamin C wato sinadarin da duk inda kaga ciwo ya yi tasiri, to wannan ciwon ya cinye wancan sinadaran. To shi kuma wannan Allah Subhanahu wataala ya tara masa calcium mai yawa, ya tara masa vitamin C mai yawa, sannan kuma akwai sinadarai da suke ƙone wato antibody a jikinsa, wanda ke ƙone antigen, viruses and bacteria a jikinsa. Allah ya yi wa lemon nan da kuke ganinsa amfani wajen ƙone mafi yawan ƙwayoyin cututtuka waɗanda suke addabar jikin ɗan adam, har a samu kumburi na ƙari, wato ina nufin tumu, wanda ainihin shine waramul khabisa. A musamman ma yanzu da ake samun blockage na fallopian tubes na mata, ko a ce an samu fallopian cancer, ko an samu ovary cancer, ko a samu uterus cancer, ko a samu cervical erosion cancer. To duk waɗannan insha Allahu za a dinga amfani da shi, ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da yamma, insha Allahu za a samu nasara. Musamman ma a ce bayan an ɗauko za a sha, a samu garin ƙwallon mangwaro da ake gani, shi ma na gan shi a nan gurin. Garin ƙwallon mangwaro na ana ɗan zuba a ciki, to insha Allah an samu maganin ciwon kansa mai kyau da yardar Allah. Sai ganyen lemu. Ganyen lemu shi kuma akwai abin da ake kira wato wani ruwa da Allah ya sa a cikin jikin ɗan adam. Wannan ruwan ana kiransa alhormonal mu'alaja. In aka ce alhormonal mu'alaja, ruwan magani naturally da Allah ya ajiye a cikin jikin ɗan adam. A ina? A saman ƙodoji guda biyu. A ina? A cikin wata jaka da ake kiranta alguddatul kiziri, wacce Bature ya kira ta da adrenal gland. To a nan wannan ruwan yake, shine ainihin ruwan da Bature yake kiransa cortisol or hydrocortisol. Hydrocortisol ina cikin ganyen lemon tsami. Wato da za a samu ganyen lemon tsami, a kirɓa shi, a tafasa shi, in dai zazzaɓi ne wanda jiki yake samun wani lokacin sanyi, wani lokacin zafi, wani lokacin kasala, to insha Allahu in dai za a dinga amfani da ganyen lemon tsami, to ko ce ganyen ma lemo gaba ɗaya, na zaƙi ne, na tanjarin ne, na tsami ne, duk kusan sinadarai ɗaya ne suke tattare da shi. Don haka Allah ya zuba hydrocortisol a jikinsa. Ƙaramin kofi da safe. Shi za ga iyayenmu da kakanninmu suke haɗa ganyayyaki, ba sa barin ganyen lemon tsami wanda ake yin sirace da shi, ko kuma a dinga ɗiba ana ba yara masu zazzaɓi, kai har ma manyan. To lemon tsami shi kadai yake ɗauke da irin wannan
Kaga da ganyen wannan da wannan duk suna haɗa.
Duk suna haɗa.
A dafa, a tafasa, sai a baka
su ganyen dogon yaro, su ganyen gwanda, su ganyen dumarafi. To shi kadai wannan in aka yi amfani da shi, to insha Allah ina samun wannan da ko zazzaɓi ne in ka haɗa wannan, insha Allah zaka samu wannan.
Yanzu ko zazzaɓi ne in ka haɗa
To kaga mu koma asali, barin cututtuka.
Barin cututtuka, wato barin amfani abincinmu na asali shi ya kawo mana miyagun cututtuka.
Gaskiya ne.
Kenan da za mu koma da ideas ta iyayenmu da suka gabata, wato ainihin formulolin da su formulas ɗin da iyayenmu suka nuna mana na magance cututtuka, jikinmu zai zauna lafiya.
Wannan gaskiya ne.
Da wannan nake cewa mai sauraro, salamu alaikum wa
Insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.